Ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Idan kuna bibiye da mu, kafin mu tafi hutun rabin lokacin makarantar muku wasu kanu ne daga jaridunmu na safiyar da yau da ma na satin baki ɗaya, inda yanzu za mu shiga rukuni na biyu na shirin, wato rukunin sharhi tare da bakonmu. Barkamu da Umar.
To, barka dai, Faiza. To, masu kallon mu, a yau mun karɓi bakuncin jajirtacce kuma ɗaya daga cikin wato fitattun 'yan siyasar mu na wato wannan ƙasa, na wato jigo a jam'iyyar APC, a Honorable Mansur Kwantagora, wanda ba bako bane ba a cikin shirye-shiryen mu na wannan gida, wanda kuma da shi zamu tattauna a cikin wannan sharhi na jarida. Honorable, barka da shigowa.
Malam Umar, barka dai.
Barka da shigowa, Honorable.
Barka dai.
Na. To, ga dukkan alamu rigingimun cikin gida na jam'iyyar APC a PDP ya fara ɗaukan wani sabon salo, duk da yunkurin da gwamnoni da kuma kwamitin amintattu ke yi na ganin ya sasanta wannan rigima. Amma gashi nan Wike ya sake fidda wasu bayanai yana cewa yanzu fa rigima aka fara ta, babu magana barin jam'iyyar, amma za su yaƙe ta daga cikin gida. Me waɗannan kalamai ko wannan rigingimu ke nufi a daidai lokacin da kwanaki 4 kawai suka rage a fara kaɗa gangar siyasa?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya, barkanmu da wayewan garin Juma'a.
Masha Allah.
Malam Umar, idan ka duba, na sha ba da irin waɗanga misalai kuma na sha yin tsokaci akan wannan rikicin na PDP tsakanin ɓangaren Wike da kuma shi ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya, Alhaji Atiku Abubakar. A idan ka duba da kyau waɗannan rikita-rikita ɗin, a ɓangaren shi Atiku, magoya bayansa wasu daga cikinsu suka karkare hura wannan wutan. Shi kuma Gwamna Nyesom Wike, duk da a tashin farko yana da valid dalilin da ya sa ya yi waɗannan ƙorafe-ƙorafe ɗin, ma'ana yana da dama, yana kuma da gaskiya ta wasu ɓangarori na abubuwan yadda suka faru. To, a ila yau dai, a matsayinsa na ɗan cikin jam'iyyar kuma babban jigo, wanda ana iya a ce ire-irensu su ne za a kalla a kalli jam'iyya, ire-irensu za a kalla su ne za a kalla ka shugabanni na Najeriya, to ya kamata a ce kawo yanzu ya ɗan tsagaita wuta, ya yi duba da maganganun da mabiya da kuma iyaye da kuma dattijan cikin wannan jam'iyya ɗin suke faɗa na zo a haɗa kai dai don a ga an samu nasarar zaɓe da ake tunkara. To, idan ka duba a alal hakikanin gaskiya, shi Gwamna Wike akwai abubuwa guda biyu zuwa uku da suke bata masa rai da kuma magoya bayansa da kuma gwamnoni da tsoffin gwamnoni da ke tare da shi. Idan ka duba abu na farko, a kamin a zo zaɓen fidda gwani wanda zai kasance su ne 'yan takarkari za su yi zaɓe na gama gari, general election kenan na shekara ta 2023, gwamnonin ƙasashen kudancin Najeriya, a ɓangarorin ƙasashen kudancin Najeriya, jihohin kudancin Najeriya, sun yi ittifaki a kowace jam'iyya za a fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa ne daga cikin waɗannan ɓangarori ɗin na kudu. Dukkan su gwamnonin jam'iyyar APC. Akwai wani taro ma da gwamnonin jam'iyyar APC suka yi wanda gwamnan Ondo yake cewa ya zama dole lallai jam'iyyar APC ta ba da mulki a kudu, wanda yake cewa mutane suka zo suka yi ta korafin cewa wannan kuskure ne. To, su ma ai gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi makamancin wannan zaman na cewa ya zama lallai jam'iyyar PDP idan za ta fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, to ya zama daga kudu. To, waɗannan abubuwa ɗin kamar yarjejeniya ne na baki ko kuma yarjejeniya ne nasu na 'yan siyasa suke ganin cewa haka ɗin ya dace, duba da wanda ke shugabancin ƙasar Najeriya yanzu ya fito daga ɓangarancin arewacin Najeriya, kuma ya yi shekara 8, cikin yardan Allah shekara 8 ɗin ya ƙare. To, ya kamata ne a ce tun da ƙasa ɗin ƙasa ce ta mutane a daban-daban, ƙabilu daban-daban, addini daban-daban.
Wato rashin cika wannan sharaɗi
yana ɗaya daga cikin abin da ke ɓata mashi Wike rai, saboda ya dubi cewa ya kamata a ce da aka zo yin zaɓen nan Bai ma kamata a ce wani ɗan arewa, a nashin tunani ba, bai kamata a ce wani ɗan arewa ya fito neman shugabancin ƙasar Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar PDP da zai yi zaɓen fidda gwani tare da shi ba.
To amma ana magana cin zaɓe, Honorable, shi yanzu Wike yana ga idan aka zaɓe shi ɗan takarar jam'iyyar PDP zai kai bantansa?
Ya fi kowa ganin ma zai iya cin zaɓe. Al'ada ce ta ɗan siyasa ai. Za ka yi nasara, ba ka iya yin nasara, an ka zo nema za ka kaddara cewa ka ma ci zaɓe ka ƙare. To waɗannan abubuwa ɗin sun ɓata ma shi Wike rai da aka zo wurin zaɓe, a shugaba a tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi nasara. Da kuma a ranar zaɓe Wike yana ganin cewa babban alaƙa da ke tsakaninsa da gwamnan jihar Sokoto, a Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, to bai kamata a ce da zai jaye fita takararsa ya goyi bayan Atiku ba. Yana ganin cewa shi ya kamata ya goyi baya.
Da shi ya
To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin suna nan da dama, da kuma cewa sun yi wata yarjejeniya cewa idan ɗan takarar shugaban ƙasa ya nasara daga jam'iyyar su ta PDP, ya fito daga arewacin Najeriya ɗan takara, to ya zama lallai shugaban jam'iyyarsu na ƙasa, tunda shi ma ɗan arewa ne, zai ba kujeransa a kawo ɗan kudu. Domin ka duba, yana cewa ba zai yiwu a ce a ɗan takarar shugaban ƙasa a wannan jam'iyya ɗan arewa, shugaban jam'iyyar na ƙasa kuma ɗan arewa. Ya ce mutane biyu kenan waɗanda za su suke da mukami na zartarwa a jam'iyyar, mu mutanen kudu sai dai kawai wanda zan ba da shawara. To waɗannan ƙorafe-ƙorafen, ka duba a adalci na demokaradiyya, abubuwa ne da za a duba, a dubi Wike cewa yana da dalilan da zai yi waɗanga ƙalubale-ƙalubale. To amma hawa yau ba su zama dalili, tunda an yi zaɓe, Wike ya yadda an yi zaɓe tsakani da Allah, ya faɗi zaɓe, to sai ya yi haƙuri. Ko da dai akwai wasu abubuwa da za su biyo baya, sai ka dubi hanyoyin da za ka saya.
Kamar yadda Atiku Abubakar ya ce masa lokaci yayi da zai taho yanzu su ɗora daga inda suka tsaya don nasara. Ko ka yadda da maganar da mutane ke cewa Wike na ma so ne ma jam'iyyar ta faɗi?
Eh, zai iya yiwuwa, domin akwai abin da ni nake kallo a matsayina na ɗan koyon siyasa. Wike, ina ganin kaman a yanzu da jiya da yau, Wike ba zai taɓa yin Atiku ba. Ba zai taɓa goyon baya Atiku ba. To amma akwai hikimomin da ake sama mutum wanda duniya za ta gani, shi ma magoya bayan su za su gani cewa to ai an karrama wani, an bi wani, an mutunta wani, an nuna mai cewa yana da kima, yana da mutunci a cikin wannan jam'iyya, shi ne ya ƙi ba da kai bori ya hau. To wasu mutane daga ɓangaren Atiku zaka ga suna jefan shi gwamna Wike da wasu kalamai marasa daɗi. Wike kuma yana ganin a 2015 da jam'iyyar PDP ta faɗi mulki, kusan warwas aka yi mata a ƙasan gabaki ɗaya. Babu wani babban mutum jigo wanda ya riƙe wannan jam'iyyar da mutanen kudu da mutanen arewa in ba shi ba. To yana duban kamar wani yanci ne nan, wani right ne nan mashi, in an zo ciyar da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar da jam'iyyar PDP, a ce shi ne a matsayinsa na wanda ya ta wahalhalu da jam'iyyar, ya ta hidima da kowa. To ire-iren waɗannan abubuwa ɗin da suna cikin dalilan da ke ɓata mashi Wike rai. To hawa yau dai a ɓangaren shi ɗan takararsu, Alhaji Atiku Abubakar, suke da aiki tukuru wanda za su nemi hanyoyin da za su gyara wannan, su ɗinke wannan ɓarakan tsakaninsu da Wike, domin jam'iyyar PDP tana buƙatan Wike a yanzu.
To
mu ma jam'iyyar mu muna buƙatan ire-iren su Wike. Wannan shine adalcin
Amma zai yiwu su yi a samu sulhu kuwa?
Zai iya yiwuwa a samu sulhu, ba zai iya yiwuwa ba, domin shi babban abin da Wike yake so a cikin sulhun shine a ce an cire shugaban jam'iyyar na ƙasa.
Wanda kuma
Domin idan ka duba, Wiken nan shi ne ya kawo shugaban jam'iyyar nan na ƙasa, shi ya kawo shi. Idan kuma ka duba cewa Wike har gobe mutum ne mai irin fariya a siyasance cewa na kawo ka, ka yin abin da ya faru nike so, na kuma cire ka. Tsohon shugaban jam'iyya na ƙasa ya Uche Secondus, abin da ya faru kenan, shi ya kawo shi, kuma yi abin da bai kamata ba da ya jiya cewa bai kyauta masa ba, kuma shi ne ya cire shi. Kuma har gobe yana alfahari da haka, na kawo ka, ka ƙi yin abin da nake so, kuma na
To amma bai yadda zamaninsa ya ƙare ba.
To in ka duba, inda yana da irin wannan lura din, zai duba ko a jiharsa. Ba a tarihi a Rivers State ba a taɓa yin gwamna irin tsohon gwamna Peter Odili ba. Mai gidansa ne. Peter Odili yana gwamna shekara 8, shi Nyesom Wike yana shugaban ƙaramar hukuma ne shekara 8 ɗin nan da Peter Odili, shi ma irin shi yayi. To yau ina Peter Odili ɗin? So ire-iren waɗannan abubuwa ɗin su ne Wike ɗin ya kamata shi ma ya duba. Idan lokacin ka ya wuce, ka yadda lokacin ka ya wuce. Amma dai har ila yau PDP tana buƙatan Wike, Atiku yana buƙatan Wike, Wike na buƙatan su Atiku.
To mu kalli rigingimun ASUU.
Na'am.
Me kake ganin zai iya faruwa ne? Ga dai kotu ta yi hukunci, kuma ita wannan ƙungiyar ASUU ta ɗaukaka ƙara cewa ba za ta ma ta taɓa ma yadda ta koma bakin aiki ba. To a daidai lokacin kuma da gwamnatin tarayya yanzu ta ɗaura ɗamarar ma za ta soke rijistar wannan ƙungiya baki ɗaya. Anya zai yi kuwa?
To idan ka banni a nawa ɗan ƙaramin fahimta, inda gwamnati tana da wannan will ɗin, a misali lokacin da Jega yake vice chancellor, shugaban jami'a na BUK, ya yi irin haka na wannan shugaban ɗalibai ɗin da ake kira SUG, Student Union Government, ai sun ta bashi damuwa, zaɓuɓɓuka da sai ya dakatar da su, ya soke su. Da ya haka kuma ya samu natsuwa, ya samu aiwatar da shugabanci a daidai yadda yake so. To idan da shugaban ƙasa akwai wannan will ɗin, ba wai ba na son ASUU ina goyon bayan gwamnati ba, ba wai kuma ina goyon bayan ASUU ba na goyon bayan gwamnati ba, kowane ɓangare sai ka yi masa adalci. To idan aka dakatar da ASUU ɗin, a misali an ce an soke rijistan ASUU, ba dai shikenan ta kare ba? To shugaban kasa da mai ci yanzu da kuma wanda zai zo daga baya zai samu sauƙin gudanar da wasu harkoki, musamman ta wannan ɓangaren, idan kuma akwai adalci da kamanta gaskiya. To wannan ba shi ba. ASUU idan ka duba da kyau, ba su kadai ba, kowane ɗan Najeriya yana da 'yanci idan aka kai shi ƙara kotu, ko idan ya kai ƙara kotu aka yi hukuncin da shi bai gamsu da shi ba, yana da damar ɗaukaka ƙara. To abin da zaka duba da kyau, a tilasta malaman jami'a su koma aji su ci gaba da karantarwa, akwai kuskure a ciki. A cikin lallashi da yarjejeniya ya kamata A yi.
a yi. Ba ƙarfi ba.
Abin da zaka duba a yau shine likita ne a asibiti, kila ba a biyansa kuɗi, ko kuma bai gamsu da ma management ɗin wannan asibitin da yake aiki ba, ana takura masa, ana wasu abubuwa, sai ya ce ya je gida ya ɗan je yajin aiki. Sai shugabannin wannan asibiti suka ce dole dole ki koma ki ci gaba da kula da marasa lafiya. Kai a matsayinka na mara lafiya, an ce ma mutum dole tilas ya zo ya kula da kai, za ka yi dole kula da kai?
Oh, to na iya
Ai tilasta shi aka yi. Komai na iya faruwa. So malamai su ɗalibai ma da mu da iyayen ɗalibai bai kamata ma su yadda da tilasta ma ASUU su koma su ci gaba da karantarwa ba tare da an samu yarjejeniya ba, domin ASUU ɗin za su ce mun ji an tilasta mu mu koma aji mu ci gaba da karantarwa, za mu koma, amma muka koma sai su ci gaba da zaman su.
ba lalle Ba za a samu
Ba za a samu abin da ake so ba. To abin da ya kamata ita gwamnatin tarayya ta yi, ta nemi yarjejeniya ko yaya ne. Gwamnati tana da nata laifi a wannan dambarwan, ASUU tana da nata laifi a wannan dambarwan. Duka abubuwan ka duba kamar a taburin burin ne ake, kowa na neman yadda zai sha uwa ne. To ita gwamnati din tana neman yadda za a yi, ko da za ta kashe kuɗaɗen da ita ASUU din take buƙata a kashe mata, to kada a kashe shi kamar yadda ASUU take buƙata. Ita kuma ASUU suna bukatan cewa idan ba haka aka yi ba, managing din haƙoƙinsu da kuma a harkokin da za a rinka gudanarwa a cikin makarantu, jami'o'i, ba zai yi ba.
riƙa
Yanzu kaga ASUU suna hau rigima ne akan cewa sun je yajin aiki na wata 7 ba a biya su albashi ba, kuma a ce su koma bakin aiki, wanda yake ita kuma federal government tana ganin ba kai wannan aikin ba, yaya za ka ce a baka kuɗi?
Biya ka albashi.
To duka ɓangarorin kowa na da nashi laifi, amma dai mu takaita zance, ya kamata ne ita gwamnatin tarayya ta nemi yarjejeniya da shugabannin wannan ƙungiya ɗin, ta nemi yarjejeniya da su su koma karantarwa a bisa yardansu da kuma amincewansu, zai fi a samu abin da ake buƙata. Amma idan ka tilasta su suka koma karantarwa, zai iya yiwa abin da ake buƙata a wurin karantarwa kuma ba za a samu ba.
Shi ba.
To kaga an je neman ido kenan, ko an je neman gyaran gira aka rasa ido.
Ido.
To Allah ya kiyaye kuma ya kawo daidaito tsakanin su.
Amin, amin.
Amin, amin.
To ga dai labaran nan da yawa, yajin aiki ya yawa, honorable, cikin wannan gwamnati, ga ma'aikatan wutar lantarki su ba shirin tafiya yajin aiki nan.
Su ma suna shirin sake komawa.
Shin ba za a ce a ƙarƙashin shugaba Muhammadu Buhari al'amura na sakwarkwacewa ba, a lokacin da kuma yake kiran duniya ta zo ta saka hannun jari, wanda ana ganin hannun jarin nan ba wutar lantarki fa zai yi wahala a ce an samu? Ta yaya kake kallon irin waɗannan matsaloli da kuma kiran masu zuba jari a lokaci guda?
To idan ka duba kowace ƙasa.
Idan ana so a samu ci gaba, wannan wutar lantarki din yana taka rawan gani ƙwarai da gaske. Kuma kamfanoni, kamar in ka je Kano, za ka je ka tara kamar Kano da Kaduna, irin su me yake da suna, menene sunan kamfanin nan na taki da muke da su da sauransu. Idan ka je, ai babban dalilin da ya kashe kamfanonin mu a arewa da Kano nan da Kaduna nan, ka je Kaduna ma in particular, za ka je ka tarar da rashin tsayayyen wutar lantarki ne a Najeriya. To waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba su sani ba kuma kaga ya kamata a ce ana faɗakar da su. Muhammadu Buhari, shugaban ƙasar Najeriya, iya gwargwado ya taka rawan gani wurin ƙara bunƙasa wutar lantarki a Najeriya.
To, fiye da yadda ya
Fiye da yadda ya same ta. Wannan shine gaskiyar magana. Wanda ke bibiyan waɗannan ɓangarorin zai san me ake yi a kai. To wannan ba shi kaɗai zai sa a ce ma'aikatan wutar lantarki a Najeriya in za su je yajin aiki a dogara da shi ba. A za a tsaya a dubi menene matsalolinsu ko menene bukatocin da ya sa za su je wannan yajin aiki din. Idan shugaban kasa zai iya zuwa a taro a New York ya ce yana kiran investors wayanda za su saka hannun jari, wanda za su zo su kawo mana wasu abubuwa da za mu samu ci gaba a ƙasa na kamfanoni ko kuma na kasuwanci, to wannan wutar lantarki din tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Now abin da mutum zai duba, kamar yadda ka faɗi, ana duba cewa shugaban ƙasa yana kiraye-kiraye a zo a kafa hannun jari, ga kuma matsalolin wutar lantarki a Najeriya. Wannan shi ita gwamnati din ya kamata ta tsaya ta duba. Idan ka jawo mutane daga ƙasashen waje su zo su kafa hannun jari, su yi kaza, su yi kaza, abu biyu ne ai, da wannan wutar lantarki din da kuma tsaro.
To, na'am.
Wannan su ne abubuwa, domin idan ka duba kamar ni jihar da na fito, jihar Niger, an yi wani lokaci ana aikin titi a wani ƙauye, wa'inda ke aikin titi ɗayan China ne, aka zo aka ɗauki mutane biyu. Wannan aikin yanzu in kin je ya tsaya.
Subhanallah.
Saboda me? Su ba mutanen Najeriya ba ne. Kuma yadda mu muka yi imani da Allah, su ba su imani da Allah kana ba. Yadda kuma za ki gaya musu an samu ci gaban tsaro a wannan yankin, Su ba za su gane ba.
Ba za su gane.
An ɗan ma ban manta ba, kamar an ce ɗaya daga cikinsu ya mutu. Ɗaya ne aka biya kuɗaɗe, ɗaya ne aka biya maƙudan kuɗaɗe aka karɓe shi.
A hannun 'yan bindiga?
To ire-iren waɗanda abubuwa ɗin dole wani threat ne, wani abin tsoro ne ma masu saka hannun jari idan za su zo Najeriya. To dole shugaban ƙasa ya ƙara tashi tsaye, ya ƙara inganta maganan tsaron nan, ya ƙara inganta maganan wutar lantarki ɗin nan, a kuma bibi wani hanyoyi ne waɗanda ma'aikatan wutar lantarki da suke ƙoƙarin zuwa yajin aiki za su je yajin aiki don a daƙile shi, domin ba Najeriya ba ne kawai muke ake kallon mu, duniya gabaki ɗaya ana kallon mu, ana kuma ganin me shugaban ƙasar mu ke zuwa waje ya faɗi, me kuma ke faruwa a cikin gida Najeriya.
To wani rabin mu rufe da wannan labarin, duk da yake ba mu karanta shi ba a cikin wannan shiri, gashi nan dai a jaridar Leadership.
Wannan
Lokacin ma dai yayi.
Lokacin yayi ko?
Eh.
To a cikin minti ɗaya dai, ita wannan matar tsohon gogarman siyasa MKO Abiola, wanda za a iya cewa ma ya taba kusa ya zama shugaban ƙasar Najeriya, illa kawai dai ba a rantsar da shi ba.
Na'am.
A yadda ta bugi ita wannan yar sanda da take tsaron lafiyarta, ita da wani wata mai aikinta, wanda kuma a sakamakon haka din an kama ta, kuma an kama.
Da ke tsaronta.
Me yake zafi ne a samu babbar mace irin wannan ta yi abin da ake gani kawai in ma baki yadda da wasu abubuwan da take yi ba ko ta yi wani laifi, ka ki yi wato rahoton ta zuwa abin nan a sauya miki wata.
Sai ki sa a canza
Me zai kawo irin wannan har a ce an ritsa ita wannan yar sanda ana bugunta?
To abin da nake gani a matsayin 'yar sandan na odilinta, ni inda ka ban dacewa shine idan za a ba mace odili, a bata namiji. Domin a ma'aikata ma an ka duba mu'amalan mace da mace 'yar uwanta, bai kan kasance kamar mu'amalan mace da namiji.
Oh, akwai matsala. Gaskiya ne.
Domin su mata suna da wannan halitta ɗin da Allah ya yi masu. Mace kawai ne za ta gitta, wata da ke kusa da ita 'yar uwanta mace, sai ta buga mata harara, ba abin da ya haɗa su. Kuma wannan ke kin sani, ke mace ce, ke kuma san ina magana ne akan experience ɗin da kuke da shi kuke yi. To a ka'ida a matsayin ta na Namiji ya kamata a bata.
Namiji ya kamata.
Ta iya yiwa kila wani abu ne ita take ganin tana yi wanda ita bata gamsu da shi ba.
To har ila yau dai wannan bai zama dalili da zaki sa a dake ta. Ni na gani abin ga a Facebook an sa an ji mata tana zaune ƙasa tana kuka hakan nan. To wannan kuskure ne, ya saba ma dokokin Najeriya. Ko da wani abu ne ta mata na rashin kyautawa, to command ɗin da aka turo ta ne ya kamata ta kira wacce da kuka turo ta yi aiki tare da ni, tana kaza, tana kaza, tana kaza, tana kaza, wanda ya saba ma aikin da kuka ce ta yi, ya kuma saba ma ni a ɗabi'un da ni nake so mu'amala ɗan adam.
To watakila dalilan da kake kafawa, kila laifin bai taka kara ya karya ba, in ta ba da uzurin ba abin karɓa ba ne watakila.
To kaga duk zai iya faruwa. Wannan shine dalili, Malam Umar, nake ganin a yanzu ba gashi ba, a wannan aikin naku an haɗa ka da kai da Fa'iza ko mace da namiji, za ku fi jin daɗin yin aiki. Amma in mace ne da mace, ko gyara ta mata ba za ta yadda ba. Za ta ga kekin yi ni iyawa ne ko iya, you know those things na mata. Shi yasa ka ji su dama a gida ma sun fi su zauna su kaɗai ba tare da abokin zama ba. To wannan kishin ne tun farko shi ne, ko a wurin mu'amalan aiki ko a wurin mu'amalan kasuwanci ana aiwatar da shi, ko ɗan yaya ne yana na a cikin zuciyarsu. So wannan shi ne a ita hukumar 'yan sanda yanzu ga ya rage ta gani, tunda na gama kamar tana cewa wai ita ba wani abu da zai faru saboda wai ita kawar matan shugaban 'yan sanda ne na ƙasa. A yanda nake gani, ban da tabbaci, amma ina gani a yanan gizo. To wannan shine ma yafi zama dalilin da ya kamata a hukunta ta. Shi ma dalili ne a hukunta ta don ya ƙara zama izina, saboda kada ƙasan ta kasance hannun mutanen da suke ganin suna da dama ko suna da mulki, za su iya yin abin da suka ga dama.
Ba shakka haka. To masu kallon mu, fatan kuna bibiye da mu kuma kun ga yadda sharhin ya kasance, inda yanzu za mu numfasa. Idan mun da za mu shiga zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Kallon mu, barkamu da cikin shirin sharhin jaridunmu, inda yanzu mun shigo zagaye na ƙarshe na shirin, inda za ku shigo cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Ga nan nan kan akwatin talabijin ɗinku. Barkamu da dawowa.
To barka da Honorable, barkamu da dawowa.
Barka mu, Malama Fa'iza da Oga Umar.
To wannan, to assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malam Umar, barka da safiya.
To barka ka dai. Yau Alhaji Sanusi, kai ne mai kira na farko.
Lalle wannan gaskiya ne. Na farko ina yi ma babban bako barka da zuwa, kuma ina mishi fatan alkhairi, Allah mai da shi gida lafiya.
To
Amin ya rabbi.
Kuma ita amarya duk da tana makara a wurin wannan aiki nata, to za mu mata uzuri a matsayin ta na amarya.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
To Malam Umar, suna na Sanusi Lalan, na bugo da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
Na barka da shigowa.
Na ji duka bayanan da shi wannan babban bako ya yi, amma ina da tambaya da nake so da Allah kafin ya ɗan daga sai ya amsa min ita.
To na bismillah.
Na farko an yi magana, na biyu ko zuwa na uku ne aka yi magana akan matsalan wutar lantarki a wannan ƙasa. Da ake bayanin cewa shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana ra'ayinsa da kuma kiraye-kiraye a ƙasashen duniya na cewa su zo Najeriya su zuba hannayen jari. Sai aka zo ga gabar da ake magana matsalan wutar lantarki da su wannan ma'aikatan wannan hukuma suke barazanar shiga yajin aiki, ko kuma ake tunanin ma an yi awa 8 a wasu bangarori da aka yanke wannan wuta ta lantarki ba tare da sun ga haske ba. To ya ce ita wannan gwamnati ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙari a wannan ɓangare na wutar lantarki. Da Allah ina so an samu wannan tambaya, shin wani ɓangare ne ko wace jiha ce ita wannan gwamnati ta yi ƙoƙari a ɓangaren bunƙasa wutar lantarki a wannan ƙasa? Shin an samu ƙarin abin da ake samarwa ne a wannan ƙasa? Mun san da cewa lokacin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya zo a zuwan kwana 100 na mulkin sa, an samu wuta da bamu taɓa gani ba a tarihin mu na 'yan Najeriya. Za mu iya cewa ba mu taɓa tunanin ma ana iya samun wannan wuta da aka same ta a gaba ki ɗaya a Najeriya ba, cewa ana iya 24 hours wutar ku bata kyauta ko kuma ta yi 48 hours wutar ku bata ɗauke ba. To amma bisa ga wannan ana wuce wannan kwanakin 100 ba mu sake ganin wannan wuta ba a sassan Najeriya. Shin a wannan ranakun da ya yi na kwana 100 ne aka samu canjin wutar lantarki ko ko abin yake? Shi yake son bako ya samu kuma magana da ake wannan tamare wannan ma'aikaciya. To wannan mari da wannan baiwa Allah ta yi, a zan dibe shi a fuska biyu, zan iya cewa ta yi daidai, domin idan aka tura jami'an tsaro wuraren ayyukansu za a ga cewa sun zama kamar leburori. Maimakon kai da aka tura tsaron wani shugaba, amma kai ke riƙe masa waya, kai ke riƙe masa jika, kai ke riƙe masa kuɗi saboda kwaɗai. Ga aikin da aka tura aka kare lafiyarsa, kai ke rufe masa gambu, kai ke buɗe masa gambu, ba tare da ka duba cewa kai ma'aikaci ne na kaki ba, kuma wani ma'aikaci ne wanda aka zo ka bada gudunmuwa, amma saboda kwaɗai kana iya ma bada wani abu, ko kuma ka riƙa mun kafa cewa a tura ka gidan wani a alhaji sanata ne, ko kuma gwamna ne, ko kuma dai wani shugaba ne, ko kuma wani attajiri. Kan nan su kansu hukumomin da ke tura jami'an tsaro wurin wasu da suke tsare su ba a dibin cancantar mutum kafin a bashi jami'in tsaro. Sannan su kuma da ake turawa suna yi ma jami'an tsaron nan kira yake ma za ga wani jami'in tsaro ana diska shi cikin taro, ana mishi abubuwan da ba su kamata ba a matsayin shi na jami'in tsaro. Kamar yadda ita wannan ta maru wannan kwanaki ma mata ganin inda wani sanata ya daga jihar Adamawa ya maru wata ba tare da an yi wani hukunci ba, ko kuma ita wannan da aka mara an bi mata hakkinta kamar yadda doka ta tanada ba.
To madalla.
Ko kuma shugabanni ya haƙuri za su ci gaba da ire-iren wannan suna cin zarafin jami'an tsaron da ake tura musu, diba da cewa ko da sun aikata laifin ba daidai ba, ba a hukunta su. Da fatan gwamnati za ta ji koken mu.
To, amin,
Allah ya sa a gyara. Fatan ku tashi lafiya daga Sanusi Ladan jihar Zamfara, Najeriya.
To madalla, muna godiya Alhaji Sanusi Lalan, da fatan honorable ka riƙe tambayarsa, za mu dawo kan wannan zuwa anjima.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umar Gombe da babban bako masu waziri da malama Faiza, yana muku barka da haka.
To barka ka dai ɗan Hausa.
Sunana Alhaji Abubakar dan Hausa na Janta da Kwantagora.
To madalla, barka, yau ka haɗu da Kwantagora kuma honorable. To bismillah.
Dan tsokaci na tambaya na guda ne akan shi masu waziri, da ne ban so yawan yi magana ba. Amma dai magana guda da ya karanto duka na PDP da sauransu, na ji sharhin da ya yi muna adalci. To amma maganan wuta da ya kawo, Janar Muhammadu Buhari da ya zo an samu wuta, to na yadda da an samu. Ta yi shi wutar gani ya ce an samu, shin wace iri? Kamar ka aikata laifi ne ka ɗauki zunubi don ma wuta ne shi kan shi ita aka samu. A'a, kuma ko wutan NEPA ake tunanin an samu, masu yanzu ya sani ni ina Kwantagora, ina Kwantagora. Daga Buhari ya hau iska idan aka gani idan aka ɗauke wuta sai an kwana 3 ba mai da mana da wuta ba. Sannan kuma awa 4 ake yi a ɗauke ko ya awa 10 ba ta. Kwantagora nake kwanta kila ma na fi shi zama Kwantagora yanzu. To ina so ya sani duk abin da mutum zai yi, ya yi adalci ga abu, ko kuma ka faɗi abin da ya shafi mutane wanda suke ji a jikinsu. Amma wanga maganar da ya yi to bata shiga ba, kuma gaskiya maganar gaskiya yana da kyau kamar yadda yake da basira da faɗin abin da ya kamata, ko da yana APC to ya tsaya ya yi adalci ga maganar shi. Saboda haka ina muku fata alkhairi, wani da Allah ya kula da.
To madalla, to honorable kana da yau abin nan, bari mu sake Wasu wayoyi biyu ko sannan mu.
Ya yi daidai.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Assalamu alaikum.
Na wa alaikum salam.
Yawwa.
Kana magana da Abubakar Usman ne daga Ibonyi.
To, Malam Abubakar Usman, kwana biyu.
A sai alheri, mun gode wa Allah.
To madalla, a gurguje, kana da mintuna 2.
A gurguje kawai minti 2, to shikenan. Yarjejeniya zai magana kan yarjejeniya da shi bako yake magana game da Atiku da NPDP lokacin da za a tsaye da ɗan takara.
Eh, na.
Domin magana an yi wannan magana, amma Atiku shi ya a wannan lokacin akan cewa ma in har za a yi zoning, ai shi ne ya kamata a yi, saboda North East bata taba cire president a Najeriya ba. To aka tafi aka haka aka ba shi wannan abun. To maganar kuma Wike, a shi Wike kuma zai mai da ya mata illa, already ya riga ya PDP illa. Mu dai kawai yana kara mana guduwa ne, mun ji daɗin wannan. Kuma idan har Ayu bai sauka ba, kaga Ayu in ya sauka a wannan lokacin yanzu haka aikin banza ne, in bai sauka ba aikin banza ne. Already illa kam an riga an yi, sai dai kana sake yi. Sannan kuma ba za a iya yin wannan zaɓen ba ba tare da kam na Wike ba. Sannan blueprint ɗin da yake hannun mu a yanzu muke gani shine a cikin already ya riga rana faɗuwa a yanzu haka. Kawai dai abin da ya rage kawai yanzu ya riga ya asaran miliyan 3, voters miliyan 3 a cikin faɗan tsakanin shi da Wike kawai. Saboda Abia, Enugu, Oyo, Port Harcourt, Benue, duka gwamnati suna bayan Wike. So kaga magana ba yadda za a yi ci zaɓe ba tare da Wike ba. Kuma idan aka karɓa aka ce an yi ma Wike, an ba shi, an saukar da Ayu,
Ina ga an samu matsalar na'ura da za mu je
Eh, to.
A taƙaice, a gurguje, a gurguje, ga kuma uwa uba addu'ar malam sanana a kasa. Allah Ubangiji ya kai rana a rantsar da Dr. Bola Ahmed Tinubu ya zama president na
To, muna godiya Alhaji Abubakar. Yawa, to bari mu dan yawa.
To masu
To mu za mu ci gaba.
A daidai na za mu dora daga inda muka tsaya.
Eh,
Akwai tambaya ne? Ka ce a gurguje ne.
Eh, shikenan, muna godiya. Na ji kamar sun ce an daidaita matsalar, ko za mu iya ci gaba?
Wani
Shikenan, muna godiya, muna godiya Haji Abubakar, muna godiya sosai da sosai.
Yanzu haka ana cikin ƙarfe 10 zaka ji zancen da zai fito ai.
To muna godiya sosai.
Sun ce an daidaita bandeji.
To mu tafi hutun takaitaccen lokaci saboda dan tangarda.
To masu kallon mu, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Malala masu kallon mu, barkam da cikin shirin sharhin jaridun mu. Fatan kuma za a gafarce mu sakamakon hutu da muka tafi ba tare da shiri ba, wato matsalar na'ura ne, amma zuwa yanzu an shawo kan wato matsalar.
To bari mu ɗau ga wata kira wani kira akan layi, bari mu amsa kawai, da fatan za a gafarce mu bisa wannan tangarda. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Umar Gobe, kai da Faiza, ana muku fatan alkhairi.
To madalla, muna amsa a gurguje da Allah, za mu yi minti ɗaya ɗaya mu ga yadda za mu iya ƙara wayoyi ko uku saboda mu ba bakon mu dama ya amsa waɗansu tambayoyi.
To masha Allah. Sunana Ubala mai na'ura daga Ababa.
To madalla.
Kaduna na Kaduna a Najeriya.
To Mala Ubale, muna godiya, barka da shigowa.
To na je shirin da bako yayi, wato Mansur Kwantagora. Gaskiya ya yi sharhi ƙwarai da gaske, kuma ya yi balansin, ya yi adalci ko na ɓangare.
To To na.
Alhamdulillah.
To abin da zan dan kara kai, magana ya ke ake na malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya. Yadda ake ta samun dambarwa, gaskiya abin ta kai shine a ce an ɗauki tsawon wata 7 ba a karatu, musamman na jami'o'i a wannan ƙasar mu Najeriya. Kuma abin da mu muke kallo, mu talakawan Najeriya, muna ganin gaskiya waɗanda ya kamata su kawo ƙarshen yaƙin aiki na Malam Umar, ‘ya'yansu ba a wannan makarantu suke ba. Muna kira gare su dai kawai su yi mana adalci, su tuna da alkawarin da suke mana kafin su kai ga madafin iko nan. Domin alkawari abin tambaya ne.
To.
Malam Umar Gobe,
To muna godiya, mun gode da wannan kira da kai cikin takaitaccen lokaci. To da fatan za a biyo baya yawa irin waɗannan kiraye-kiraye. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, Malama Fatima Isa.
Na'am, Malam Umar Gombe tare da babban bako da Anti Fa'iza, fatan alkhairi a gare ku.
To muna amsawa, muna amsawa.
Yawa, to kamar yadda ka ce yau a gurguje, to bari ni ma in gurgujen.
To karamar su babbar su.
Bari in ɗauki wannan tataɓurzar da ke tsakanin Wuce da shi Atiku Abubakar.
To na'am.
To ni abin da nake so fa, musamman ma al'umma su gane cewa a duk lokacin da aka ce an kai wani mataki, to ya kamata, ni ina ganin jam'iyyar PDP ma ta yi watsi da Wuce. Duk da cewa mutane suna ganin shi Wuce wani jigo ne da yake cikin jam'iyyar PDP wanda idan ba shi ba zai yi ba, to a daina ɗaukan in ba kai ba zai yi ba, domin duk wani matakin da ya kamata cewa a jawo hankalin Wuce an yi shi. Atiku Abubakar ya ɗauki kafa ya je har gurin Wuce domin maslaha, amma ya yi biris da wannan. An yi ta lallaba, an yi ta lallaba, yaƙi. To har ya fara fitowa yana wasu kalamai na fusaci wanda a matsayinka na shugaba bai kamata a ce ana jin irin waɗannan kalamai ba. Ya kamata ya ɗauki kaddara idan har canjin yake so ya kawo kuma jam'iyyarsa ta ci, to da ya kamata ya zo ya an haɗa kai an kai ga matakin nasara, saboda in an kai nasara nan dole yana daga cikin waɗanda za su faɗa a ji, za su kawo wani mukamai da ya kamata a basu. Amma mutum an bi ka, an bi ka ta laluba, don haka dan ya tafi ba wani abu bane. Kuma yadda matakin da Atiku ya ɗauka, bai kamata ma a ce irin Wuce wai a sa shi a matsayin da wai sai yana nan ba, ko yana nan ko baya nan, mulki na Allah ne. Kamar yadda bai yi tsammanin Atiku zai ci primary election ba, Idan Allah ya sa Atiku zai ci general election, to zai ci.
haka ne.
Fatan alkhairi.
To muna godiya, Malama Fatima daga Yola.
Umar, muna da mintuna 4 ina ga.
Hudu?
Gaskiya.
Hudu gaba ɗaya? A to ina ji a to in dai minti 4 ya saura, gaskiya za mu dasa aya a nan don mu ba bakonmu damar.
Huɗu gaba ɗaya a
Da fatan za a gafarce mu, watakila 'yan wayoyin da muka ɗauka a nan su ne iya a wayoyin da za mu iya daga. To a honorable, ga akwai ƙalubale, duk da dai Ubale daga a Kaduna ya ce duka sharhin ka kai Eh, to amma dai Malam Sanusi
An yi adalci ba. Shi ma wancan da ya yi korafi, ai adalcin ne baya so a yi.
To a ya ce ka yi adalci.
Da abu ya shafi jam'iyyarsa, A ya shafi inda yake so kenan. Maganan PDP ya ce an musu adalci, amma da aka zo wurin Muhammadu Buhari maganan wuta sai ce ba adalci ba.
Akwai Sanusi Lalan, shi ma ya yi tambaya dai akan Wata ina aka samu gaban nan ne,
Eh, akan maganan wutar lantarki. Idan mutane suka duba shi wanda ya yi magana akan cewa inda na fito da shi ma inda ya fito, matsalan wuta a Najeriya, mutane su gane cewa wutar lantarki a yanzu a hannun 'yan kasuwa yake. Abinda duk gwamnati za ta yi ta bunƙasa wannan wutar lantarki din, iya gwargwado ta yi. Mu mun sani, su ma al'umman Najeriya sun sani iya gwargwado. Wutar lantarki samuwansa daidai yadda ɗan Najeriya yake so shine la'akari da wani irin biyan wuta yake yi ma 'yan kasuwan da za su ba shi wuta. Idan ya magana a Kwantagoran da yake magana a Kwantagora, awowin da ake samun wuta a da yanzu ya karu bisa ga da. Idan ka duba a shafin yanar gizo a cikin garin na fi shi sana abin da ke faɗa.
Ya fi Ya fi ka zama shi.
Ai rashin adalcin da kila baya son Muhammadu Buhari shi yasa ya ce ba adalci a wannan wurin ba. Ai in ka duba maganarsa da farko, a cikin garin Kwantagora fa akwai gida da zaka je ka tarar da gida mai shiya 10, idan wata ya yi zaka kai masu ₦3,000 mita, 3,000 bayan bil. Amma yau in mita za su sa a wata sai sun biya 60,000 ko 100,000. Akwai babban mutum a Kwantagora fa, wutansa da ake kai masa 15,000 a gidansa.
A bil
A bil kenan. Sai ya koma ya ce ma NEPA su yanke wutan, yana so ya ci gaba da amfani ne da janareto. Amfani da janareto da yake yi a wata sai ya zo yana shan mai na 100,000 da wani abu. Sai ya koma masa ya ce akwai mita, suka ce akwai mita. Ya ce ya dawo su mayar da wutan shi a mita. Da ya koma yana amfani da wuta, a wata yana biyan 60,000 da wani abu, wanda da in bil ne aka kai zai biya 15,000.
Biyar ne.
To yaya su 'yan kasuwa? Ka gane wannan tsarin da mutane ba sa ganewa. Wannan wutan na 'yan kasuwa ne. Idan ka ga an baka wuta yanda kake so ka more ta, to yanayin biyan wutanka ne yasa za su baka wuta. Haƙƙin gwamnati shine ita kuma ta ƙara bunƙasa wannan ƙarfin wutan a Najeriya. Kuma gwamnati tana yi. Jihar Neja da ya fito, ya je aikin, ya je ya gani aikin da ake na wuta a Zungeru. Wannan shine adalcin da muke so. Dan adam, ko kana son abu ko baka son abu, kai ma al'ummar mutanen Najeriya da kuma shugabanni.
Ya kamata a yi
Ai a magana na ce gwamnati ya kamata ta Neman hanyoyi da za ta ƙara bunƙasa wannan wutar lantarki da kuma tsaro, yanda in aka kira wannan foreign investors ɗin sun zo Najeriya, za su ƙara samun ƙarfin gwiwan aiwatar da abubuwan da suke so su aiwatar. To wannan maganan kuma da wannan ta yi na ƙarshe da take cewa a ko da Wike ko babu Wike, mulki na Allah ne. A siyasa abu biyu ne. Akwai shi ɓangaren tauhidi din na da wani da babu wani, in Allah ya yi za a yi. Akwai kuma ɓangaren ita tsuran siyasa din, wanda mutum komin kankantarsa ba za ka iya cewa ko da shi ko babu shi za a yi ba. To wannan abubuwan guda biyu su ake kallo.
Calculation.
Political calculation kenan. Akwai mutumin da koya yake sai ka nemi yayi tafiya da kai. Akwai kuma ka koma ta ɓangaren tauhidi a siyasance, ba ma shi mulki na Allah ne, kowa ya ga masanin wannan. So wannan ita ma analysis nata ya yi daidai. Kuma wanda ya ce an yi adalci ɗin nan gaba ɗaya, an yi analysis, an yi sharhi, kowane ɓangare an mai adalci, shi ma ya kuma maganan da ya na malaman jami'a, ya zama lalle gwamnatin tarayya ta yi duk abin da za ta yi ta ga malaman jami'o'i sun koma sun ci gaba da karantarwa a bisa ba su haƙoƙi iya gwargwadon abin da suke buƙata.
To da wannan Abubakar Daga ina jin Ebonyi ne ko watakila abin da ya faɗa zai maka daɗi, ya ce Atiku zai riga rana faɗuwa, duk da ɗan jam'iyyar PDP ne, amma dai lokaci ya
Abin da ake ganin bai yiwuwa kuma nuna masu bai yiwuwa. Atiku kam ai kamar yadda mutane suke faɗa, ka gani a matsayin ɗan jam'iyyar APC, in ka zo zan ci ai jam'iyya na za ta lashe duka kujeru a misali ko. Amma kuma abubuwan da kowane ɓangare din za su yi na ganin nasara din ya ta'allaka ne ga wani irin rawa kowa zai iya takawa wurin ganin an yi nasara.
Na'am, muna
Fatan mu dai ayi zaɓe lafiya, ƙare lafiya, Allah ya ba mu shugabanni waɗanda za su ji kanmu su kuma tausaya mana su aiwatar da adalci.
Amin, amin.
Amin.
Allah ya zauna da Najeriya lafiya.
Da gaske.
Na'am.
To masu kallon mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen shirin sharhin jaridunmu na wannan satin, inda wato sai ku tare mu sati na gaba idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 ranar Litinin don ji mu ɗauke da wani shirin na sharhin jaridu. Fatan mun ilmanto mun kuma faɗakartu, fatan mun nishaɗantu ta wani fannin, fatan kuma za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya da kuma sallan Juma'a lafiya. A madadin ni Fa'iza Yakubu Ali da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu ne wato Honorable Mansur Kwantagora, wanda kuma ya fafata sosai a cikin wannan shiri kamar yadda ya saba, sai kuma ku da kuka bugo kuka ba da taku gudumawa daga garuruwa daban-daban ko daga jihohi daban-daban a cikin wannan shiri na sharhin jaridu. To a madadin sauran ma'aikatanmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya zo gare ku duka a wannan lokaci, muke cewa mu kasance lafiya, ma'asala.